Kun ga mind ɗin nan naku, abubuwa da yawa da kuke ji a jikinku, mind ɗinku ne ke conjuring shi up from your thoughts. It's not reality. Most times, 99.9% of the time, da abubuwan da kuke worrying about, za ku ga ba su faruwa. In kuka duba da abubuwan da kuke damuwa da su sun zo sun faru, ba su zo suka faru ba. Sai mind ɗin nan, in ka iya mastering mind ɗinka, to issues da yawa za ka ga cewa ko da sun taso, za ka ga ba za su bari su durmiyar da kai. Kaga ka fara damuwa, ka fara worrying, abu ya fara damun ka, je ka samu madubi ka kalla, ka ringa gaya ma kanka magana, ka sami yaƙini a zuciyarka. In ka addu'a, kana neman abu wurin Allah, ka bar mishi cewa future ba naka bane. Damu da abin da yake yanzun nan, ba abin da kake conjuring ya faru ba ko kuma abin da ya riga ya wuce. Wannan zai iya baku more control over rayuwanku. Wannan zai iya baku, zai taimake ku sosai gurin mastering mind ɗin nan naku, saboda ka san meye take conjuring up. Lokacin da zai fara juya loop ɗin nan, ka fara tunanin wannan, ka tsallaka wannan, ka tsallaka wannan, ka tsallaka vicious circle ɗin nan, da kuma kuka iya breaking ɗin shi, za ku ga kun samu lafiya. Ku kalla mirror, ku gaya ma kanku abubuwa, za ku ga kun fara samun natsuwa a hankali har ku zo ku nemi damuwan ku rasa ta insha Allah. Mu ringa ban mu Allah, kan mu yi ƙoƙarin mu controlling abu. Mu yi addu'a. Assalamu alaikum. To kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar kwakwalwar mu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.